Auren sunna, wannan kiɗan amare ne.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri da za mu fara gabatar muku da karatun littafin Guzurin Amarya a wannan tasha ta Annuri TV3 tare da ni Nusaiba Aliyu, ƙarƙashin jagorancin shugaban kamfanin Annuri Multimedia and Rental Service kuma marubucin wannan littafi, Shamsuddin Abdullahi.
Ki juyo ki kalle ni kin biyata.
To dama kallon ke cikin ɗimauta.
Tunani na ɗaya ne, ki bani gata.
Mijina, ni ma sai ka bani gata.
Za mu fara da babi na farko mai taken iya magana.
Ki kiyaye kunnen mijinki, kar ki sake ya dinga jin mummunan lafazi daga gare ki. Matar aure mai dabara da hikima ce kawai ke iya siranta muryarta game da amfani da lafazi mai taushi mai tausasawa yayin da duk zaki yi magana ta zama ta gaskiya tare da amfani da salo da ke nuni da girmamawa. Kar ki zama mai ɗaga murya akan tasa, lallai hakan yana taimakawa ki zama abokiyar shawararsa don ya san zai iya jin abun alkhairi daga gare ki. Idan ya kira ki wajen amsawa, ki yi amfani da ƙwarewa wajen karya murya ƙasa-ƙasa tare da yin kisisina mai ɗaukar hankali. Idan ko labari kike bashi, a ga kina da bambanci da mace marar wayo kuma marar aji, ki dinga caccanza sautin muryarki.
Mijina, kana ta ƙara zuga ni. Tukwicin da zana baka furanni.
Ya zama na yau idan ya ji wannan, to gobe wadda zai ji ta fi ta yau daɗi da ratsa zuciya. Kuma idan zai kai minti 3, damar ki ce ki iya maida shi na minti 10. Ba magana ake sakaka ba, magana ake yi ta jan hankali wadda mai sauraro ba zai yi burin karewar ta ba. Sannan ki kula da yanayi da lokaci. Kowanne lokaci yana da irin rawar da ya kamata ki taka. Dukkanin wata magana da za ta fita daga bakinki tsakaninki da mai gidanki, ki tabbata kin tace ta a koyaushe kuma a kowanne lokaci. Wani lokaci idan za ki yi magana, ba da baki kaɗai za ki yi ba, hatta wasu sassa na jikinki da buƙatar ki yi amfani da su wajen shawo kan mijinki, musamman wuraren da kika san cewa kullum idon mijinki a kai suke. Wannan hanya ce da za ki iya amfani da ita don tabbatar da sarautar gida a hannunki. Saboda haka ƙwarewarki ta magana ita za ta sa a amince da ƙudurinki nan take. A guji hantara da maganganu marasa kyau matuƙar ana so a zauna lafiya. Allah ya samu dace, amin.
Kin baro gidan iyayenki, za ki je ki tara ladanki, za ki nemi aljannata ki.
Ƙarshen wannan babi kenan, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban Annuri Multimedia and Rental Service kuma marubucin wannan littafi da ya ɗauki nauyin kawo muku, ni da na karanta wannan littafi na Saiba Aliyu ke muku fatan alkhairi da fatan za a sake kasancewa da mu a mako na gaba domin ɗora muku daga inda muka tsaya.
Kana raina, zana kira ka da mai